Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan ba tabbas wannan wasa an murza shi kuma an ɗebi 'yan kallo a cikinsa ƙwarai da gaske, tare da ba ta kashi da aka yi tare da yin kare jini biri jini ƙwarai da gaske a wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka tunkari junansu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi yadda wannan wasa ya gudana tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield, wanda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kusan a iya cewar kuskuren da ta tafka bata biya maƙudan kuɗaɗe a kansa ba, saboda ita ma ƙungiyar ta Liverpool gashi nan Manchester United ta kama ta a wannan kara ta tilasta mata barin maki a daidai wannan lokaci. Za mu dubi yadda wannan wasa ya gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu tare da kalaman masu horaswa daga sassa daban-daban dangane da wannan wasa da Manchester United ɗin ta kai ziyara filin wasa na Anfield domin ganin cewar ta tsira da mutuncinta ba tare da an ci zarafinta ba. Hasali a ƙarshe ma ƙungiyar ta Manchester United ne ta tafi gida tana jin takaicin abin da ya faru a wannan wasa, sakamakon cewar bata ɗebi cikakkun maki uku a wannan wasa ba ƙwarai da gaske. Za mu dubi wanda wannan kara ya gudana tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allahu. Daga nan ku dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Mineira. Gasar cin kofin Copa del Rey ƙwarai da gaske Real Madrid za ta tunkari wannan wasa. Za mu dubi kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tare da sauran bayanai da muke ɗauke su daga sassa daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar. Kazalika a sansanin Barcelona bayani je guda ɗaya ne ta kan Dani Olmo, yayin da mutane daga sassa daban-daban musamman waɗanda suke da hannun jari a cikin ƙungiyar ko kuma suke da wato dama na ganin cewar sun goyi bayan ƙungiyar a hukumance suna ci gaba da ɗora alamar tambaya dangane da aikin da shugaban ƙungiyar a halin yanzu Joan Laporta ke a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai, mutane da suke sanya matsin lamba akan wannan shugaba, tabbas muna ɗauke da bayanai akan su tare da ba'asi daga bakin ɗaya daga cikin tsaffin 'yan takarar ƙungiyar ta wato Barcelona na shugabancinta. Za mu dubi waɗannan bayanai duka a cikin wannan tattauna insha Allah idan ka kasance tare da ni. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ma dai bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta PSG ta riga ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Trophy des Champions na wato ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi yadda wannan kara ya gudana tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco tare da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea duka a cikin wannan tattauna insha Allah idan ka kasance tare da ni. Dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga Muhammad Ma'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya ce dai ba su samu nasara ba, amma dai tabbas sakamakon ya musu daɗi saboda jerin 'yan wasan su sun taka rawan da ya kamata a jinjina musu. Tabbas muna godiya da gudunmawar ka ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda akwai saƙon sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, wanda ya ji daɗin sakamakon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu da ita ba. Na ganin cewa yanzu tazarar maki 6 ne kacal tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma a halin yanzu Liverpool tana da kwanton wasa, amma duk da haka wannan sakamako zai taimaka Arsenal na ganin cewa tazaran mai yawa ya kai ga matakin tazaran maki 11 ba a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, fafutukar jerin ƙungiyoyin guda biyu na ganin sun lashe wannan kofi a ƙarshen kakar wasa. To dai Yusuf, za mu dubi wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu tunda Arsenal ta ci riba ƙwarai da gaske. Amma kafin sannan bari nemi afuwan ka gabaki ɗaya, sai kun ba haƙuri. Daga jin murya na kasan murya ya kama ni sosai, kuma abin ma idan dare yi ne ke karuwa, in gaya maka. In dare ana tafiya dare yana karuwa, abin yana karuwa, haka dai ake ta lallaba. Da rana ma na je ƙwallo hankali na ma a kwance, na dawo bayan sallar magariba daidai zuwa isha shikenan abubuwa suka rincaɓe kawai. Kafin a tashi a wasan nan ne gabaki ɗaya na gagara gane kaina. Amma dai za mu iya abin da za mu iya a daidai wannan lokaci, sauran za mu bari kawai sai a faifan bidiyo na gaba insha Allahu. Ga dai hanci a toshe, murya a shaƙe, hancin ma gabaki ɗaya sai a hankali, kai yana ciwo yana sarawa, amma dai ba za mu ɗaga kafa ba ko na minti guda insha Allahu za mu ka bayanai ta hanyar da ya dace. To wannan kara tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, gaskiya wasan ya ƙayatar. Maganar gaskiya kenan, wasa yayi daɗi sosai ina gaya maka, musamman ma idan kai irina ne baka damu da komai ba, illa iyaka damuwar ka kalli ƙwallo ne kawai kai bayani akai bayan an karkare wannan wasa gabaki ɗaya. An tafka muhawara a wasan, an yi hauragiya. Farko zaka iya cewar mun yi tsammanin wasa ne wanda United za ta zo ta tare gida. In ta tare gida shikenan sai ta bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta mamaye ƙwallo, sai ta kai har-hare. United din tana ƙoƙarin tare wannan hari, tana hana ta yin komai. Amma United a ƙarshe ta tsira da wannan wasa da kusan kashi 50 na mamaye ƙwallo a wannan kara. Kaga ko an raba karawan ne kashi 50-50 kenan. Abin da Liverpool za ta nuna wa United kaɗai a wannan kara shine kawai abu guda ɗaya: ƙwallaye da ake tsammanin ƙungiyar Liverpool ya kamata zira. Dan ita ta samu wannan abin da suke faɗa turanci XG, wato ƙwallo da ake tsammanin ƙungiyar ta zira kusan 2.87 ne. Kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. United kuma tana da ɗaya tak ne da ɗigo wani abu in dai ba na manta ba. To ƙungiya kamar Manchester United wanda an doke ta a wasanni huɗu a jere, wanda ya kasance karo na farko tun shekarar 1961, dole kai tsammanin haka daga gare ta. Da zo kawai ta yunkurin kare mutuncinta ta kuma tare gidanta ta hanyar da ya dace ba tare da ta ɗaga hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Amma wallahi na ga maka sun buga musu hankali, sun jirkita wasan gabaki ɗaya. An kai matakin da Liverpool neman tsira kawai take a wannan wasa ƙwarai da gaske, saboda sun ma rasa gane menene abin da United take ƙoƙari. Van Dijk ya ƙi yadda sun ɗauki wasan a matsayin ƙaramin wasa, ba su kai United za ta iya taka irin wannan rawa ba. Arne Slot ma ya ƙi faɗa haka, amma maganin gaskiya billahi laziri na wasan su kai. Sun ɗauka kawai United za ta zo musu a gashi ne su ci huɗu biyar ɗinsu shikenan a wuce, amma sai suka shammace su. Amma kuma mutane daga sassa daban-daban a duniya suna sanya alamomin tambaya dangane da shin menene abin da ya sa United bata taka irin wannan rawan a wasannin su guda huɗu da suka gabata ba. Wasannin da aka doke su, wanda hakan ya kasance karin farko tun shekarar 1961. Mutane da yawa suna wannan tambayoyi. Har Bruno Fernandes shi da kansa sai da ya tambayi tawagar 'yan wasan Manchester United bayan karkare wannan wasa da yake gana da manema labarai. Yace to me yasa ba za su dinga irin haka a duk ƙarshen mako ba? To shi karan kansa mai horar da 'yan wasan Manchester United ɗin Ruben Amorim, in ga maka ransa ya ɓaci ne shi. Yawwa, saboda a ganawarsa da manema labarai shi kansa ya bayyana ɓacin ransa ne ƙarar a fili na abin da ya faru a wasannin baya da ya kalli wannan wasan. Ya ce ina tawagar 'yan wasan suke karawa da AFC Bournemouth, karawa da wasannin da suka fafata Tottenham, duk wannan gwagwarmayar da suka yi da Newcastle United. Shi da kansa ya ce wai ina tawagar 'yan wasan suke a wannan lokacin da suka yi ta wannan gwagwarmayar ana cin su duka irin waɗannan wasanni. Aka ce maganar atisaye ne, ce kai ba wannan zancen ba ne, ba wai magana ce ta atisaye ba ko na minti guda, ce ƙarya ne. Shi da kansa ba ya ce shi damuwarsa ba wai wannan maganar atisayen ba ne, abin da ake buƙata a wasanni ne kawai na yanayin da za su tunkari wasa, na kuma yanayin da za su fito su tunkari wasannin ta hanyar da ya dace, abin da yake cikin kansu, ƙarfin tunaninsu da kuma abin da suka shirya yi a cikin filin wasa. Shine abin da mai horoson ya faɗa, ya ce ba wai magana ce ta atisaye ba an samu lokaci daga ranar Litinin zuwa ranar Lahadi bambancin da aka samu ba. Kwarai zaka iya cewa sun samu lokaci, sun huta, sun kuma ɗan manta da ɗan gwagwarmayar da suka yi a 'yan kwanakin baya baya, saboda an samu isasshen lokaci an kare atisaye. Amma bari ga maka abu ɗaya, mai horaswa abu ɗaya zai iya wa 'yan wasansa, ya fito da su ya shirya tawaga, kuma shine abin da muke kallo kuma muke yanke hukunci kan mai horaswa. Kuma kullum abin da yasa muke jaddada cewar mai horaswa Ruben Amorim ya san abin da yake kenan a Man United. Iyakacin abin da zai iya shine ya fito ya gwada ɗan wasa Bruno Fernandes ka buga gurbi kaza, ya ce wa Lisandro Martinez ga abin da za ka yi, Diogo Dalot ga inda nake so ka buga, shi kenan abin da zai iya yi. Amma kuma akwai abin da 'yan wasan za su iya bayarwa fiye da abin da yake tsammani idan aka zo ga matakin taka rawa a cikin filin wasa. Kaga da lissafin ai wannan bai isa ya musu komai akai ba, su kaɗai suka san yadda za su fito da wannan iyakar iyawar nasu. Kuma a wannan wasan ƙwarai da gaske sun shiga cikin wasan da ƙwarin gwiwan cewa akwai abin da suke ƙoƙarin cimma a wannan karawa. To abin da suka rasa kenan a sauran wasannin, magana ta gaskiya sun rasa wannan abin da suke ɗauke da shi wanda yake ingiza su na ganin cewa sun ji a ƙarshe sun samu nasara a wannan wasa ko kuma sun ba da abin da ake tsammani ko fiye da haka. Ka gane lissafin a daidai wannan lokaci. Kafin fara wannan wasa shugaban buga bayan Manchester United da ta gyare-gyare Amorim ya kamata ya sa Leny Yoro ba wani zai saka ba Ibi. A ƙarshe shi kansa ya karkare wasan nema yana jin daɗin sakamakon, ko in ce yana jin takaici da Harry Maguire bai amfani da wannan dama na ƙarshe da ya samu na ganin cewa United ta samu nasara a wannan wasa ba ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da Amorim yake nuna ɓacin ransa, a daidai lokacin ya tabbatar da cewa ya gamsu da rawar da 'yan wasansa suka taka, amma sakamakon ne kawai bai masa daɗi ba kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Kuma tambayar shine ina suka samu wannan ƙwarin gwiwa tashi ɗaya suka fito suka taka irin wannan rawa, wanda ya ƙara mai da mu ga bayanin Ruben Amorim a daidai wannan lokaci na cewar shi kansa ya sani baya magana ce ta atisaye ba, 'yan wasan ne kaɗai za su iya ba da wannan abin da yake tattare da su, shi bai isa ya komai akai ba. Ka san me suka yi a wannan kara?
Sun mai da hankali 100% kan gurbin Trent Alexander-Arnold. Shi yasa da aka tashi a wasan kowa yake ta zagin Trent. Na gaya maka sun ɗora lissafinsu akan cewa wannan gurbin na Trent shine inda za su buɗe tawagar 'yan wasan bayan Liverpool gabaki ɗaya. Ƙwallon farko Trent ne shi da kansa a ƙoƙarin cire ƙwallo ya ba da kyautar ta Lisandro Martinez. Yana kallon Bruno a gaban sai ɗauki ƙwallon ya wuce ya sallami Lisandro Martinez. Malam Martinez ya sha ƙwallo, na gaya maka ƙwallon talabijin. Ka san ƙwallo idan ta bugi turke ta faɗa zare ƙwallo ta cu. Yawa, wai kamar yadda muke faɗa ada a ce kiss the post in ana ƙwallon layi, kiss the post ya mata in gaya maka. Ƙwallo kawai a zare, wasa ta buɗe gaba ki ɗaya. Daga nan United fa ƙara jirkita wasan ta yi saboda babu wani asara da take da shi a wannan karawa. Ba fafatakan shiga jerin ƙungiyoyi huɗu na farko take ba, ba neman kofin Premier take ba, in ta makale a matakin da take bayan wannan wasa ma ita batta asara. Yawa, kawai dai suna ganin matakin da suke bai dace ba ne shikenan, amma kuma ba su da wani asara a wannan kara ƙwarai da gaske. Liverpool ne ta sani idan aka tashi a wannan wasa an doke ta, ta yi asara ko kuma aka yi canjaras. Shi yasa bayan wannan ƙwallon farkon ma ba su buga hankalin su suka ci gaba da buga ƙwallon da suka saba. Amma kuma malam ƙungiyar da take kan ganiyarta tana da 'yan wasa irin su Cody Gakpo wanda suke zira ƙwallo 10 a wasanni 15 da suka gabata, kasancewar tana iya mai da martani a duk lokacin da ya dace. Kuma shine abin da Cody Gakpo yi. Ya samu ƙwallo, yayi kamar zai doke ta, ya ajiye buga wannan ƙwallo a zare shi kenan. Liverpool ta da cikin wannan kara. Kuma nan ba United ne ta ɗan rasa hankalinta a cikin wannan lokacin. Ugarte yana tare da Cody Gakpo ya fita. Kuma na gane bayanin sa saboda shi hanzari yake da ganin ya koma tsakiyar fili an ci gaba da dagaji a wajen da aka bashi ake sa. Shikenan. Shi kuma Cody Gakpo da ya samu wannan ƙwallo dama me yake buƙata? Amfani da damarsa kuma ya amfani da ita suka ɗauko ƙwallon a zare hankali a kwance. Daga nan kasancewar wasan ta buɗe. Kuma Liverpool ta sani dole ta jajirce wajen ganin cewa ta samu wani abu mai kauri a wannan kara. Shi yasa ba tare da ɓata lokaci ba ta yi yunƙurin mai da martani ƙwarai da gaske. Wannan bugun da kasi mai tsaron gida, in ga maka gaskiya, Liverpool sa'a kawai suka ci. Magana ta Allah da annabinsa, sa'a kawai suka ci. Na shiga bincike ƙwarai da gaske don mun yi duba na tsanaki dangane da abubuwa daga sassa daban-daban. Kafin ma mu yi wani dogon zance, ƙarshen makon nan wasannin da aka murza karawar Newcastle United da Tottenham, Joelinton ƙwallo ta bugi hannunsa irin kusan wannan, duk da shi ba a sama ba ne a ƙasa ne, amma kuma uzurin da aka bari shine bai samu isasshen lokaci da zai zara hannunsa a wurin ba. Aka ba wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle wannan ƙwallo da Anthony Gordon ya zira, shikenan suka shiga gaba da ci da ɗaya da wasu suka warware ƙwallon da Tottenham suka zira, aka kai mataki 1-1 a karawan da suka yi a filin wasa na ƙungiyar ta Tottenham. Bayan wannan ƙwallo da ɗan wasa Matthijs de Ligt ya taɓa da hannunsa, ƙwallo ne wanda an saro ta. Da aka saro ta taɓa kan ko Diogo Jota ne ko wane ne a wannan wurin ya sa wa ƙwallon kai. A ƙoƙarin da Matthijs de Ligt yake yi na komawa wani waje ne ƙwallon ta bugi hannunsa saboda bai samu isasshen lokaci shi ma da zai cire hannunsa daga wannan wuri ba. Amma babu uzuri. Kamar yadda Gambo Umar ya faɗa ne, dama Michael Oliver mutumin banza ne. Baya son Manchester United, wanda na ƙara fahimtar haka. Ni ina ga ko Faruk Maya ne ko shi shugaban buga bayan Manchester United ne muke labari da shi kafin wasan ce Michael Oliver mutumin banza ne zai ba mu matsala. Kuma gaskiya ba dan ni dai a wannan lokacin ya kamata a ce an samu cikakken bayani na wannan bayani da ya sa shafi maganin isasshen lokaci da mutum zai samu ne ya zara hannunsa daga gurbin da ƙwallo take towa ba. Matthijs de Ligt shikenan a ƙwallon ta taɓa hannunsa aka ba da kyautan bugun da kai sai mai tsaron gida wa Liverpool. Allah ma ya taimake su ne kawai. Onana ya taɓa ƙwallon. Allah Onana ya taɓa ƙwallon. Kawai ta shiga zare shikenan. Amma fa United bata haƙura ba. Dan a wannan lokacin bayan ƙwallon ma da ƙungiyar ta Liverpool ta zira, kana iya cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ne ma ta fito neman wasan kumadu. Dan wallahi ba su ɗaga kafa ba ko na minti ɗaya. Sun ci gaba da fafutuka ƙwarai da gaske a wannan wasa, kuma mai horaswa Ruben Amorim ya gane. Yawwa, ya ce wannan gurbin Trent ɗin shine inda matsalar yake, saba mutumin da zai ɗauki ƙwallo ƙara tunkararsa. Da ya tashi kawai sai ya sako Alejandro Garnacho, Bruno Fernandes ya koma tsakiyar fili, Diogo Dalot da shi da Garnacho suka ci gaba da wargaza Trent Alexander-Arnold lissafi a wannan wurin. Shikenan aka ci gaba da fafutuka an ga maka. Ina ƙwallon kuma ta fito gefen Trent Alexander-Arnold. Garnacho ya saro ƙwallo shikenan. Amad Diallo yana nan shi kaɗai a cikin akwatin yadi na 18 sai ga ƙwallo a zari. Magana ya riga da ya ƙare. United ta warware ita ma aka shiga wannan mataki ƙwarai da gaske na B da B a wannan kara ina ga maka. Kuma fa a hakan United ta yi barin damamaki. Amad Diallo wannan ƙwallon da ya barar a mintuna 45 na farko da Diogo Dalot ya saro masa, Rasmus Højlund shi ma ya kamata a ce ya zara ƙwallo a wannan wasa ƙwarai da gaske daman da ya samu mintuna 45 na farko. Sai kuma jagora mai gayya mai aiki Harry Maguire ya kamata a ce ya taɓa zare shi ma wannan ƙwallon ƙarshen, magana ta gaskiya.
Joshua Zirkzee ba shi da ƙwarin gwiwa ko na minti guda sarowa ɗan wasa kaftin ɗin tsohon kaftin ɗin Manchester United Harry Maguire ya buga wannan ƙwallon sama. Na ga maka dai a ƙarshen ƙarshe kawai sai mu jinjina 'yan wasan Manchester United saboda abin da ya kamata mu kenan a halin yanzu dan su gane in suka taka mummunan rawa, in an zage su san cewa ba su yi ƙoƙari ba ne kawai. Magana ta gaskiya, amma kuma a wannan karawa ya ba musu ya kamata a yi gaskiya. Su tunkari ƙungiyar da take saman teburin gasar cin kofin Premier, wasa 20 da nawa suka buga da bakwai an doke su a ɗaya kafin wannan wasa, kuma ku zo ku taka irin wannan rawa wanda a ƙarshe kuka tafi gida kuna ɗora hannu a ka, saboda ya kamata a ce kun samu nasara a wannan kara ƙwarai da gaske. Gaskiya dole a jinjina musu. Malam Lisandro Martinez ya dawo ya taka rawa ƙwarai da gaske. Martinez ɗin da na sani kenan tuntuni a cikin sassanin United, kuma wannan ƙwallon da ya zira ita ce ƙwallon na farko da wani ɗan wasan Manchester United ya zira a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield tun shekara ta 2018 lokacin da Jesse Lingard ya zira ƙwallo a wannan kara ƙwarai da gaske a wannan filin wasa. Bruno Fernandes dawowansa shi da Manuel Ugarte sun taimaka Manchester United. Bruno ɗan ƙwallo ne, ka manta masu zage su sai dai su zage shi, amma Bruno ɗan ƙwallo ne. Watan nan kuma in zaka tafi yaƙi, in kana da irin su guda biyar zaka ci yaƙi. Shi ne kawai abin da zan ga maka, dan asalin mayaki ne ga nan. Wallahi Garnacho dan takaitattun mintunan da ya samu ya taka rawar gani. Ka duba fa Diogo Dalot, duk shirman da ya karawansa da Liverpool da ya samu Trent Alexander-Arnold ya zama wani maye kawai shi ma. Amad Diallo shi ma ya cancanci yabo na musamman. Kai in muka ce za mu tafi za mu sai jinjina kowa. Kai kaga wata ƙwallo da Leny Yoro ya cire wanda aka ba Darwin Nunez ɗin nan kan bala'in nan. Iyawa kenan. Kan United suna da ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Shi ma karar kasa mai horaswa Ruben Amorim ya ƙara jaddada iyawansa ne kawai a gaban mutane da cewa ƙwarai da gaske shi mai horaswa ne wanda ya iya shirya tawaga da tunkari babban wasa a daidai wannan lokaci. Bara dai mu je shagon ana wato Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci mu karɓi wannan sako. Alabishi idan mun dawo sai mu ɗora, dan akwai sauran bayani a cikin sansanin United tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin duka a daidai wannan lokaci. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ci masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar ka za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa tuntuɓ Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana bukatan madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke a sarrafa maka su. In kai ango ne ma za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Alhaji da Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, mu makale a cikin karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ya yi bayanai bayan karkare wannan wasa.
Bayan ya nuna ɓacin ransa, ya ce ya ji haushin 'yan wasansa ƙwarai da gaske, amma ya ce bai gaya musu a cikin ɗakin canza kaya ba, saboda shi shugaba ne, ya kamata ya kwantar da hankalinsa ya kuma san irin kalaman da zai amfani da su domin ganin cewar ya ƙara ƙwarin gwiwa wa jerin 'yan wasansa don su ci gaba da taka masa rawa a wasanni da suke tafe a daidai wannan gabar. Kaga mai horaswa kenan, ƙwarai da gaske shi shugaba ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, shugaba wanda ya san aikinsa ƙwarai da gaske. Mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki dole ne su ci gaba da yaki domin ganin cewa sun sauya gurbin da suke a teburin gasar ajin Premier da kuma irin gwagwarmaya da suke a manya-manyan wasanni har ma da ƙanana-ƙananan, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce dole su mai da hankali su yi fafutuka tare da nuna cewar ƙungiyar su masu nagarta ƙwarai da gaske. Dan shi da kansa ya bayyana cewa a duk lokacin da suka mai da hankali suka taka rawar gani a wasanni, a ƙarshe idan an tashi a wannan wasa za a zo a gane cewar ƙungiyarsa ƙungiya ne wanda tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta. Shi da kansa Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tawagar 'yan wasan Manchester United sun mamaye lokuta daban-daban a cikin wannan kara, wanda shine abin da ya burge shi yake kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa na ganin cewar ya ci gaba da horar da 'yan wasansa tare da ɗora su akan matakin da ya dace a daidai wannan lokaci. To bayani kenan daga cikin sansanin Manchester United bayan wannan wasa, don gaskiya su ya kamata mu mai da hankali akan su saboda su suka yi abin da ba ya tsammani ba. Kamanta da Abba suna kira na suna ce min ga wani dogon bayani. Jamil B Adam ya makara lokacin kaina ya ɗauki ɗumi. Sai daga baya nake ganin ashe ya kira ni. Yawwa, dan ni na shiga kaina ya ɗauki ɗumin nan, ina saka wayana a wani mataki ne wanda ba ma kiran da zai shigo gaskiya. Ni kaɗai nake so in samu lokaci da kaina kawai in gana da kaina, in yi nazari, in yi bincike na, in na gama kawai sai in faɗa faifan bidiyo a daidai wannan lokaci. To bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda tabbas sun cancanci ayaba musu ƙwarai da gaske bayan rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ka san haka suka yi wa City. Amma a City lokuta daban-daban ina ga rabi ta kwatan wasan gaskiya City ne ta mamaye shi. A ƙarshe United ta samu nasara a cikinsa, wanda mun yi tsammanin wannan zai ƙara mata ƙwarin gwiwa domin ta tunkari wasanni da dama da ke tafi a gabanta ta hanyar da ya dace, amma ƙarshe bai faru. Alhamdulillah. Amma ƙarshe mai faru, babu abin da ya faru illa iyaka an doke su a wasanni huɗu a jere. Bayan wannan da aka dawo sai yaya, sai yanzu suka samu nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. To bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United karawanta da Arsenal a gasar cin kofin FA kafin su tunkari Southampton duka dai a gasar cin kofin Premier a daidai wannan gabar. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Liverpool yanzu dai tazarar maki 6 ne tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal a saman teburin wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dan in za su faɗi gaskiya su masu Adinab da suke ta kira na sana ta mun wani bayani mene, shi da kansa ya ce ba sun tara masa ruwa a cikin zuciyarsa. Tsakani da Allah ya gaya mai ce wallahi United sun tara min ruwa a zuciyarsa. Da ce to da sauƙi ma tunda ka gana ka kai da kanka, wasu sun tashi tona masa asiri. To shine dai in aka ce ba ku yi ƙoƙari ba sai ku cana muku adawa, kuma ku kun san ba ku ƙoƙari ba, ku kun san ba ku ƙoƙari ba, magana ta gaskiya. Gashi United sun gwada ƙungiyoyin da za su dinga tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kada ku je da niyyar kuna da abin asara. Ku je kawai ku sa a ranku su ne ƙungiyar ta Liverpool suke da abin asara, shikenan. Daga zaran an doke su suka yi asara. Amma dai dole mu jinjina ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda a daidai wannan lokaci ya zo kan kankan tare da Thierry Henry wajen zira ƙwallaye a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda a wannan karawa bugun da sai mai tsaron gida da ya zira a ragar Onana shine tabbatar da cewa yana da ƙwallaye 175 a gasar cin kofin Premier. Ya zo kan kankan tare da tsohon ɗan wasan Arsenal Thierry Henry a daidai wannan lokaci, inda tazaran ƙwallaye 85 tsakaninsa da Alan Shearer, wanda shine ya fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kafin ya maganar Alan Shearer dole ne maganar Frank Lampard, Wayne Rooney, su Sergio Aguero duk suna gabansa. Ina ga har da Harry Kane ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, tsohon ɗan wasan su, duk suna gaban ɗan wasa, wato suna bayan Alan Shearer kai kafin yi nazarin zuwa ga matakin Alan Shearer, wanda shine fi zira ƙwallaye a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma dai yana ci gaba da zaransa, yana ci gaba da jin zaransa a wannan gasa ƙwarai da gaske Muhammad Salah. Dan wasa Muhammad Salah a daidai wannan lokaci ya kafa tarihi kuma saboda ya zama ɗan wasan da a tarihi babu wanda ya kai shi takarwar gani bayan wasanni 19 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Dan a gasar cin kofin Premier dama bayan wasanni 19 ɗin wasa Luis Suarez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shine ya taka rawa fiye da kowa wajen zira ƙwallo tare da fara tallafa zira ƙwallo.
Dan ɗan wasa Luis Suarez shi nasa kakan ya bada tallafin ƙwallaye 7 ne, ya zira 23, wanda hakan ya kai jimilla 30. Shi ko Salah yanzu ya zira ƙwallo 18, tallafi 13, jimilla 31, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ya zarce kowa da kowa, ya kuma kafa sabon tarihi bayan jerin wasanni 19 a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Karka ce an buga 20, 19 Liverpool ta buga. Tana da kwandon wasa ɗaya. Wasan hamayya na birnin Merseyside da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Za mu jira mu gani. A nasa ɓangaren, mai horoswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci shi dai Manchester United ba su bashi mamaki ba ko na minti guda. Ya ce sun buga ƙwallo kamar yadda yake tsammani. Sun buga wasa ne dama kamar da suke buga makonnin baya bayanin da suka gabata. Ya ce amma abin da yake ganin United ta sauya a daidai wannan lokaci shine yadda suke fito da ƙwallo daga baya. Ya ce a wannan kara mafi akasarin lokuta ɗauko ƙwallon Andre Onana yake a cikin filin wasa a fafata domin ganin cewa a ƙarshe ƙungiyar da ta fi samun wato taka rawar gani a tsakiyar fili ta tsira da wannan ƙwallo, ta kuma kai ga matakin zira ta raga, kamar da mai horoson ya bayyana. Bayanai a cikin sansanin Liverpool bayan karkare wannan wasa sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da aka tafi hutun rabin lokaci tashin hankali a kai a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar. An bayyana cewa sai da aka raba Trent Alexander-Arnold tare da Darwin Nunez a ɗakin canja kayan ƙungiyar ta Liverpool. An kusa ba hamata iska, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin wasu rahotannin bayan fage da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. An yi ta jefe-jefen abubuwa. Haka dai rahotannin suka ce wanda suke kusa da ɗakin canja kayan ne suka hiddo da wannan asiri dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. United ta samu dama makiya mintuna 45 na farko, ko shine abin da ya fusata su. Da yanzu dai ma dai Darwin Nunez kan saboda Allah yake zai fada da wani ma ko naushe kai masa aiwa zai same shi ba, tsakani da Allah dai. Kace kuma da Trent zaka yi fada, shugaban aiki wanda yake da saiti, kai kaga wani zagi da menene sunan tsohon dan wasan Manchester United ɗin nan ya masa Roy Keane. Yace wai a haka ne Trent zai je Real Madrid? Yace sai dai Tranmere Rovers shi. Yace eh gaskiya sai dai Tranmere Rovers ɗin ka shine rufin asirinsa, amma dai ya yi gwagwarmaya a wannan kararar ga maka. Wannan idan Barcelona suka sayi Nico Williams kuka ɗauke shi, a radin Allah za ku sha mamaki. Kuma sun hana Trent buga ƙwallon ne fa. Sun hana shi ƙwallon ne ko na minti guda, kuma suka damu ɓangaren sa sosai, suka hana shi gobe. Ka United sun shirya wannan wasan gaskiya. Hutun da suka yi daga ranar Litinin zuwa Lahadi ya musu amfani ƙwarai da gaske. Kusan kwana 7 ba zuwa 8. Ai ko kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Billahi lazi akwai wani wurin da suka je ma na ga maka da Lisandro Martinez ya same shi ya gauraya shi a cikin kankara, sai ga fuskar sa gefe ne ta ja. Ai ƙarshe cire shi akai ba zai iya ba. Haba. Liverpool sun sha wuya a wannan karawa. United dai a ƙarshe ta tsira da mutuncinta, ta kuma kare mutuncinta ba tare da an ci zarafinta ba a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin Real Madrid ɗin mu na gaba ɗaya. Real Madrid wanda ta kasance ƙungiya na farko a tarihi ta samu nasarar kwasan maki 5,000 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda alƙalimar ƙididdiga suka tabbatar a cikin wato sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ai na ga muku sai kun yi haƙuri. Murya a shaƙe, wuya a shaƙe, hanci a toshe, tari, hashitawa, duk haka za ku ci gaba da haƙuri kawai. United dai ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci wacce take da maki 5,000 a gasar cin kofin La Liga, wannan karan ba gasar cin kofin La Liga ba ne inda hankalinta zai karkata. Za ta mai da hankali ne domin tunkaran karawanta da Deportivo Minera a gasar cin kofin Copa del Rey da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Me za mu tsaya mu ɓata lokacin mu akan Madrid za ta tunkari Deportivo Minera? Tsakani da Allah dai. Babu abin da za mu ɓata lokacin mu akai akan wannan wasa. Sai dai iyakaci mu ce kawai ku bari su ci kuma haɗu, in kuma kun ci su kun rufa kanku asiri, asirin ku a rufe, sai dai mu zo mu ce ai wanda yayi ƙoƙari, wanda yayi ƙoƙari, kun zara ƙwallo an wuce wajen, kamar da muka yi wa Barcelona. Sun ci ba Bastro, mun ce sun ci ba Bastro, shikenan. Lewandowski da Eric Garcia da Pablo Torre sun ci ƙwallo, shikenan. Sai mu dubi kalaman mai horaswa. A wannan lokaci ma ba za mu tsaya mu ɓata lokacin mu tsaya muna bayani wai Madrid tana da kaza ko ba Basco Deportivo Mineras a haba kai. Filin sama da na bakin layi ne da Allah. Ku je ku cinye su kawai ku dawo. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya kwashi cikakkiyar tawaga. Amma banda ɗan wasa Antonio Rudiger tare da mai tsaron ragar Thibaut Courtois na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ya ce 'yan wasan su kaɗai ne guda biyu babu su a cikin tawagar, amma kowa da kowa duk wanda yake da cikakkiyar lafiya an ɗauke shi an kuma tafi da shi wannan kara a cewar mai horaswa. Ya ce yana so ya bada lokaci ne waɗanda ba su samu lokacin taka wasa sosai ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci.
Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci za su iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun samu tikitin dangana zagaye na gaba a wannan karawa, a wannan gasa kuma na cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Ya ce inda hankalin sa yake kenan. Ku samu tikiti kawai. In ba haka ba akwai tashin hankali a gaban ku ƙwarai da gaske. Kar ku ɗauka kuna ƙoƙari kuna taka rawa za mu yi ba muku ni a haba kai. Ku dage ku doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Deportivo Minera shikenan. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci yana tunani ne dangane da katin gargaɗi da aka ba Vinicius Junior a daidai wannan gabar, inda ya ƙara jaddada cewa wannan katin gargaɗi da aka ba Vinicius Junior har yanzu ko in jan kati, yana ganin cewar katin gargaɗi ya kamata a ba Vinicius a wannan kara da Real Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga a ranar wato Juma'an da ta gabata. Ya ce yana da wahala mutum ya zama Vinicius Junior a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu, saboda yana gwagwarmaya da mutane da suke cin zarafinsa da kuma yadda ake masa sowa a lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take murza wasanni. Amma tsakani da Allah laifin waye ne duk abin da mutane suke wa Vinicius Junior? Laifin sa ne, saboda shi ne yake saka idansa akan mutane, yake sa mutane su mai da hankali akan su su ta mai irin waɗannan abubuwa. Ko abin da ya faru a karawa da Valencia ma shi ya jawo. Duk laifinsa ne baki ɗaya a cikin sassanin Real Madrid. Carlo Ancelotti kuma ya dage sai kare shi ke ta yi. Ko da yake shi mai horaswa ne, babu yadda iya illa iyaka ya fito ya kare ɗan wasan ne. Wanda shi da kansa ma a cikin wannan kakan ya ce da Vinicius Junior zai saurare shi na minti ɗaya ya dinga yin abin da ya gaya masa kan wannan cin zarafinsa da ake yi da kuma yanayin yadda mutane suke fuskantar abubuwa a kansa, suke yi masa abubuwan da yake sa ake bashi kati da surutu da hayaniya da yake, ya ce da ya rufa kansa asiri. Amma bai ji ba har yau. Shi dai damuwarsa kawai a faɗa ya faɗa shikenan. A haka ne za a baka Ballon d'Or tsakani da Allah a maganar gaskiya. A haka za a baka, ka gane kowa yana iya rasa kansa. Kamar lokacin da muke magana da mai kwai ne na Real Madrid da ya kira ni, yake cewa na manta ne akwai shekaran da Cristiano Ronaldo ma ya taɓa tura alƙalin wasa. Na ce masa na tuno. Bayan na ga babban bidiyon ne abin ya faɗo. Yana ga karawar Manchester United da Manchester City ne a shekara ta 2009 haka ya faru da Ronaldo. Amma bayan nan ya kare. Kana iya rasa kanka kai sau ɗaya, kana iya rasa lissafin ka kai sau ɗaya, abubuwa suna iya kwaɓi maka ranka ya lalace kai sau ɗaya. Amma Vinicius in muka zauna maka hawo lissafi sai kaga an kakkare faifan bidiyon nan ma minti 50 ko awa ɗaya ana magana kan jan katin da Vinicius ya karɓa ko kuma wasu abubuwa da yawan da ba su dace ba. Yana da matsala. Duk ranar da ya fahimci cewa shi wani abu ne ya ƙwallo ya watsar da irin waɗannan abubuwa, ranar ne zai fara karɓan kyaututtuka masu muhimmanci, magana ta gaskiya. To bayanai dai sun tabbatar da cewa kwamitin da za su yanke hukunci kan wannan jan kati da aka ba Vinicius Junior, shin wasanni nawa zai rasa kuma wasu wasanni ne zai rasa, za su gana ne a ranar Talata domin kammala yanke hukunci kan ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To su gana, za mu jira sakamakon ganawar nasu ai. In ta yi kyau shikenan, in bata kyau ma dai magana ta ƙare. Haka nan za a yi haƙuri a karɓa. Kuma za mu jira mu gani shin zai iya tunkaran gasar cin kofin Spanish Super Cup ko ba zai iya ba. Dan kasan Lewandowski na Barcelona, hancin mai tsaron raga taɓa ko ɗan wasan baya ne wasanni uku ya rasa, aka tilasta masa rasa wasanni uku. Wannan hannunsa gabaki ɗaya saka ya gudu su ya ture mai tsaron raga. Kuma a cikin dokokin gasar cin kofin La Liga suna nan a rubuce na cewar idan babu ƙwallo mutum ya ɗauki hannunsa ya tura abokin wasansa, to wannan zai rasa aƙalla wasa 4 ne zuwa 12. Haka dokar ta ce, yadda na karanta maka ita haka wannan doka ta bayyana. Idan ma kanku. Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙungiya ce wanda ya kamata a barta ta samu kwanciyar hankali da rufin asiri. Ya ce Barcelona ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci abokan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, ba abokan hamayyarsu ba. Ya ce su mutane ne wanda suke tare da su ƙwarai da gaske, ba abokan hamayya ba, a cewar Florentino Perez. Ka san me yake ƙoƙarin yi? Yana ƙoƙari ne na ganin cewar bai ƙara jirkitawa Barcelona lissafi ba kawai a daidai wannan lokaci. Irin damuwar da ke gaban ku ma ishe ku, mu ba za mu ce muku komai ba, sai dai mu ƙyale ku kawai mu zuba muku ido, shi yasa yake waɗannan kalamai. To mu dangana Barcelona mu na gaba ki ɗaya. Ina ganin Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya zo yana gaya mu a gaya wa shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya ƙara ƙoƙari. Ya ce masa ai yana ƙoƙari, ransa ya ɓace, ce kai a bashi lambar Joan Laporta, ka rubuta 0966, ka rubuta shi kenan. To in ka ɗauka ka ɗauka, in baka ɗauka ba kuma shikenan. Dan na ga shi ma Laporta da ransa ya lalace, har shafin sa na WhatsApp yake a status ɗin sa yayi wani dogon bayani dangane da gasar cin kofin La Liga na ga maka. Amma daga baya ya zo ya goge, kusan kuskure. Akwai wanda ya kamata ya tura abin ne, ya je tura status ɗinsa na WhatsApp. To Yanzu dai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun bayyana cewa a daidai wannan gabar ƙungiyar tana nan tana ci gaba da aiki tukuru kan maganar rajistar ɗan wasa Dani Olmo da Pau Victor. Dan rahotannin sun jaddada cewa jerin 'yan wasan guda biyu ana sa ran cewa za su bi tawagar Barcelona su dangana ƙasar Saudi Arabia domin ganin cewa sun yi dakon abin da zai je ya zo daga bakin hukumar gasar cin kofin La Liga da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya kan maganar rajista. Saboda suna aiki tukuru, ana ganin zai wuya su iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, amma sai dai za su samu damar tunkaran wasan ƙarshe na wannan gasa. Joan Laporta ya jaddada ƙwarin gwiwarsa, Joan Laporta ya jaddada kwanciyar hankali da yake da shi da kuma lissafin imaninsa akan ganin cewa waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu za su iya yi musu rajista a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan Barcelona an bayyana cewa jerin 'yan wasan guda biyu sun yi imanin za su samu wannan tabbaci na yin rajista nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa domin ganin cewa sun samu sun ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akan matakin da ya dace a daidai wannan gabar. Ka san fa rikicin Dani Olmo yanzu ya wuce maganar mawai Barcelona. Ba maganin ko ta gasa a Barcelona. Hasali har ƙasar Sifaniya saboda bashi da rajista ba zai iya buga musu wasa ba. Kaji ba. Rikicin ba a wuri ɗaya tsaya ba. Rikicin babban rikici ne a daidai wannan lokaci. To, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, malam in ka ga yadda ake zagin shugaban ƙungiyar Joan Laporta sai ka ɗora hannu aka. Ana ta hayaniyan cewar ya kamata ya ajiye aikinsa, ya kamata ya yi murabus, ya kamata ya watsar da aikin saboda ba zai iya ba. Ƙorafe-ƙorafe dai daga sassa daban-daban. Yawwa. Wasu mutane ma da suke da alaka da Barcelona an bayyana cewa a halin yanzu sun ja jiki saboda suna ganin cin mutunci ne abin da ya faru da Dani Olmo da shi da Pau Victor. A cewa rijista ma an gagare musu. To bayanan sun tabbatar da cewa akwai jero wato ƙungiyoyi guda 10. Yawwa, wasu gidauniya ne, wasu kuma ƙungiyoyi ne, duk dai sun janye jikinsu daga lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gabaki ɗaya, suna kuma yunƙuri na ganin cewar an tilasta shugaba Joan Laporta ya ajiye aikinsa ya ba da guri a cikin sansanin ƙungiyar. Ni abin ma ɗaure mun kai yake. Dan kawai an gagara rajista wa 'yan wasa guda biyu shikenan. Kuma mutumin nan ba aikin nan ba ne ba, yana yi. A nan muka kawo bayanin cewar ya rage kuɗaɗen albashi da ake biya. Lokacin da ya zo 185 ake biya, yanzu ana biyan 92. A halin yanzu an samu bambancin kusan euro miliyan 93 daga kuɗin da ake biya lokacin da ya zo zuwa yanzu. Ya rage kuɗaɗen sosai. Duk wannan ba a yaba masa ba. Ya yi ƙoƙari na ganin an inganta abubuwa a cikin sansanin Barcelona, duk ba a yaba masa ba. Da duk rashin kuɗin da gwagwarmaya da aka yi, duk ya san hanyar da ya bi ya fito da Barcelona har ta kai ga matakin lashe gasar cin kofin La Liga ƙarƙashin jagorancin Xavi Hernandez. Duk ba a yaba masa ba. Yanzu kira kawai ake yi aji aiki ya aji aiki shine abin da kowa yake faɗa a cikin sansanin ƙungiyar. Ka san kuma zuwa shugabanni, kaga Victor Font tsohon ɗan takarar shugabancin Barcelona shine kan gaba. Shine yake ta bayani ina ga maka. Ya ce wai lokaci ya da Joan Laporta ya kamata ya bar wannan aiki gabaki ɗaya, ya ajiye shi kuma a bada wannan aiki ga matasa waɗanda suke da mallakin duniya a halin yanzu. Shine abin da yake faɗa. Ya ce ya kamata a samu matasa wanda za su shigo da suke da duniya a yanzu su zo su zamanantar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, su ceto ta daga cikin irin wannan gwagwarmaya da take ciki a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. To kada ka je a garin ƙoƙarin zamanantarwa ka kuma zamanantar da kanka. Na in zamanantarwar bai ba ruwa za a shiga. Ta gaya maka al'amarin akwai sarƙaƙiya sosai a ciki ne. Ka gane daga zaran ma ka shiga ka fara bincike a cikin lamarin, wallahi in baka bi hankali ba ruɗewa za ka yi. Saboda akwai dogon bayanai da za a zo, kuma kowace majiya tana kawo irin nata bayani. Har majiyoyi masu tushen ma suna iya faɗan abu yanzu an ji masu canja shi su faɗi kusan abin da wasu wanda ma ba majiya mai tushe ba ne suke faɗa. Abin akwai sarƙaƙiya ciki, amma dai na gaya maka ku ba da yadda wa shugaba Joan Laporta kawai, yana iya ƙoƙarinsa kuma abubuwa za su tafi yadda ya kamata. Gashi yanzu daga matakin 1/4 an dawo ɗaya ɗaya kan shikenan. Maganar cefano 'yan wasa ba damuwa ba ne yanzu. Kawai rajistar waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu ne wanda su ma saboda tsaffin saya ne da kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata ba ne yanzu ba. Shi yasa ake fuskantar wannan dogon gwagwarmaya da yi musu rajista. Joan Laporta bayanai sun tabbatar da cewa ba shi da aniyar ajiye aikinsa ko na minti guda. Ba shi da wannan aniyar. Yawwa, ko na minti ɗaya ba shi da aniyar ajiye aikinsa na shugabancin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kuma yana ganin cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a samu haɗin kai a kuma ba shi lokaci tare da goyon baya na ganin ya shawo kan matsalolin da ƙungiyar take fuskanta. Shine abin da ya dace kawai. Ku ba shi lokaci, ku ba shi time, ku ba shi goyon baya, support kenan a turanci, shikenan an wuce wajen.
Ba ku da wata matsala ko na minti guda idan har kuka yi masa haka, ni na yarda da aikinsa. Zai iya ƙoƙarin sa na ganin ya shawo kan waɗannan matsaloli insha Allah. Kai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wacce take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila wasan su na gaba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai a cikin wato mintuna 15 da suka gabata, na wato mintuna 15 na ƙarshen wasanni kai, an zira mata ƙwallaye bakwai, wanda a wannan lokaci ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth ta fi kowa zira ƙwallaye mintuna 15 na ƙarshen da ce to akwai rikici kenan. Eh, amma dai sai an haɗu za mu tantance. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Trophy des Champions a ƙasar wato Faransa, duk da na ga a Saudi Arabia aka ji ko a ƙasar Qatar ne aka murza wasan. Usman Dembele zira ƙwallo a minti na 92, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta lashe wannan gasa. To PSG yanzu an ga maka za su yi ƙoƙari ne idan ba gasar cin kofin zakaru suka ci ba, wannan lig ɗinsu na manoman shinkafan kan waya ma zai mai da hankali akai. To shi ne dai ai ku ci gasar cin kofin zakaru shine za mu yaba muku, amma komai da yake fitowa daga ƙasar Faransa idan ba Barcelona ko in ce PSG sai sun ci ba, komai ci suke. Gasar cin kofin League, Trophy Champions, Super Cup, komai su suke ci. Allah dai kyauta. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.